Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda kuɗin ƙasar ta Mali kuma Burkina Faso game da Jamhuriyar Nijar an riga da dai an gama buga su, saura sanya hannun wasu ƙasashe kacal ya rage a fara amfani da su, yayin da dai za a dakatar da amfani da kuɗin sefa a Jamhuriyar Nijar kuma Mali game da Burkina Faso sakamakon dai juyin mulki da aka yi da kuma nuna tsanarta a wannan ƙasashe guda uku. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za ku ƙara sauraron irin yadda ƙasar ta Algeria ta ƙara nuna ƙasar ta Nijar bambanci a fili, yayin da ma ta ƙara gaya wa Jamhuriyar Nijar akan cewa kada sojojin Nijar su sake su kashe musu koda kuwa 'yan ta'addan yankin su ne, ballatana ma har su ce su kai ga taɓa al'ummar yankin. Algeria dai ta bayyana akan cewa ko da 'yan ta'adda ne makiya ƙasar ta Algeria, ba ta ƙaunar ta ga Jamhuriyar Nijar ta kashe musu. Haka zalika dai kuma muna ɗauke da kuma wasu rahotanni irin yadda ECOWAS take ƙara zafi. Haka zalika dai kuma muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda dubbannin al'umma suka yi fashin baki akan dalilin da yasa Algeria ta juya Jamhuriyar Nijar baya tun a lokacin da ta nemi ta sasanta ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS sakamakon takunkuman da aka kaɓa mata da kuma ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, game da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan tambayoyi guda uku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a daina amfani da kuɗin sefa a Mali, Nijar da kuma Burkina Faso? Shin haka zalika masu sauraro, shin kuna goyon bayan da a dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulkin Jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, kuna goyon bayan sojawa su ci gaba da jan ragamancin shugabancin Jamhuriyar Nijar ɗin? Kuma kazalika, shin masu sauraro, menene kuka fahimta game da ƙasar ta Algeria da ta bayyana irin wannan kalamai akan Jamhuriyar Nijar akan cewa ko da kuwa 'yan ta'addanta ne ba ta ƙauna ta ga 'yan Nijar sun kashe? Masu sauraro, shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu sauraro, muna so don Allah dai da ku gyara zama tsaf domin jin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, domin sai kun fi fahimta da kuma irin yadda aka dosa game da irin matsalolin da Algeria take son ta ga ta tsakiyar Jamhuriyar Nijar a ciki, da kuma bayyana wasu matakai wanda tabbas dai Algeria dai ta fara nuna alamun cewa tabbas ba ta goyon bayan Jamhuriyar Nijar, kuma kazalika ba sa tare. Ƙasar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso da suka kafa ƙungiyar AES sun fitar da sabon tsarin samfurin kuɗin waɗanda za su fara amfani da shi a yankin ƙasashen nasu, yayin da dai za su daina amfani da kuɗin uwar gidan tasu, wato ƙasar ta Faransa, yayin da dai suka bayyana kan cewa tabbas ci gaba da mu'amala da kuɗin ƙasar ta Faransa ba ƙaramin tozarci ba ne da kuma ƙalubale zai kasance wa ƙasar ta Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso, musamman ma dai Jamhuriyar Nijar, irin yadda ƙasar ta Faransa ta kafa karar tsana ga Abdurrahman Tchiani da kuma sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula. Ga dai wasu takaitattun rahotanni da muka haɗo kai tsaye.
Sakin Bazoum Mohamed ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar Nijar. Bazoum ya ƙi murabus. Har yanzu yana bugun gaba shi shugaban ƙasar Nijar ne. Cikin wannan yanayi da ƙasarmu take ciki, yau Bazoum a matsayin shi inda yake nan kamar ma yana samun babbar kariya ne. Saboda in aka bar shi ya tayi ma babban matsala ce. Kenan wannan abu da muke gani, muna cikin cin gashin kanmu, kuma insha Allah Bazoum da yake an hambarar da shi, gwamnati za ta diba lokacin da ya kamata a sake shi in Allah ya raida.
Wannan hukunci na kotun ECOWAS da ya umarci sakin shugaba Bazoum Mohamed tare da mayar da shi akan karagar mulki na zuwa ne kwanaki kalilan bayan daga nashi ɓangare taron shugabannin ECOWAS ya amince da faduwar gwamnatin ta Bazoum tare da amma neman a sake shi. To ko mecece mafita daga wannan badakala? Malam Abba Sadiq ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin tsaro da na siyasa a yankin Sahel.
Su jujoji kamar harkan shari'a ne suka ɗauka. Su kuma shugabannin ECOWAS sun yi lissahin harka kamar cikin siyasa. A gani na yanzu wannan sabon shari'a da juju suka yanka za ta sa su sojoji wanda suke riƙon mulki a Niger da ECOWAS kowa zai ya ɗan yi haƙuri kan niyyar da ya yi. Su sojoji da sun ce ba za a iya barin shugaba Bazoum ba. To da yake an samu wannan abubuwa biyu da suka wakana, dole a gani na sai soji da ECOWAS sun zamma. A gani na In aka ci gaba da zazzanta, za a samu sulhu. Sulhun da za a samu yana iya cewa shugaba Bazoum ya zamanto in ba a maida shi iko ba ma an bar shi kuma ya samu ƙasar da zai ta.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar ta CNSP za ta mutunta wannan hukunci na kotun ta ECOWAS, ko kuma a ganin ta bakin alƙalami ya riga ya bushe, za ta ci gaba da yin ƙememe akan karagar mulkin ƙasar ta Nijar.
Ga dai wakilinmu na Yamai Gazali Abdou Tasawa da cigaban labarin.
Tun dai bayan fitar hukuncin kotun ta ECOWAS wacce ta umarci hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani da su gaggauta sakin haɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma yadda shi akan kujerarsa ta mulki. Muhawara ta ɓarke a tsakanin 'yan Nijar waɗanda ke ganin dacewar hukuncin da kuma waɗanda suke ganin akasin haka.
Masu sauraro, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin hukuncin da ECOWAS ta yanke, kuna ganin hakan yayi daidai, ko kuma a'a, kuna ganin hukuncin da ECOWAS ɗin ta yanke ta so kanta kuma kazalika bata kyauta ba? Ga kuma dai wasu rahotanni kai tsaye irin yadda ƙasar ta Algeria take neman saka wando ɗaya da jamhuriyar Nijar.
To jama'a, salamu alaikum. Jama'a, jiya kowa ya ji ƙasar Algeria sun fito fili ƙarara sun ƙara nuna ma duniya tsaraicinsu. Wanda wa'annan mutanen mu mun sha mu faɗi ma, wato mu ba da shawara mu ce ma wato gwamnatinmu ku yi aniya da wa'annan mutane, mutanen nan munafukai ne, ku yi aniya da su. To ga su jiya sun fito sun faɗi ƙarara, sun gaya ma Nijar da Burkina da Mali cewa 'yan ta'adda wanda muke yi ma kashin ƙare dangi ba dare ba rana. Sun ce bai dace ba a ce muna ma wato 'yan ta'adda wannan kashin, to yanzu abin da ya kamata a yi shine wato a zo a zamna a yi sulhu tare da 'yan ta'adda. Wanda jama'a kusan kullum muna ayyana masu, muna ƙara gaya masu cewa ƙasar Algeria ɗin nan mutane ne wanda suke munafukai. To ku yanzu ƙasar Algeria, mutanen da suka yi shekara 12 suna kashe al'ummanmu fararen hula ba dare ba rana tare da sojoji, ba mu taɓa jin ku kun hito kun ce ma wanga 'yan ta'addan ba ku ji tsoron Allah, mutanen nan da kuke kashi ku zo ku zauna ku yi sulhu da su. Abin da kuke nunawa ma cewa wato matsalar Burkina da Mali da Nijar ba matsalar ku bace ba, kuna nuna ma wato abin ma ku ba ku san ba kama ana yi ba. A kaikaice. To amma mu kar muke kallon ku tun da aka fara wannan tahiyyar muga takan ku, mun san cewa ku munafukai ne. Shine har gwamnatin ku ƙasar Faransa ta fito ta gaya ma gwamnatin ku, take ba ku shawarar cewa kuka ga jama hukumar mu kunne cewa wato idan muka biyo 'yan ta'adda idan suka shigo Algeria sun sha. Kenan ba mu da ikon mu shiga mu kashe su. Haka hukumar ku ta ja mu hukumar mu wato kunnuwa cewa idan 'yan ta'adda suka shigo nan wurin a ƙyale su. Wato yanzu ku na haƙƙin ku ne ba haƙƙin Nijar ba. Wanda ku Algeria, wanga 'yan ta'addar da kuke ba kariya, muna nan muna bincike, wato saboda kun san iyakanmu da ku, wato kun san Nijar Allah ya zube mama arziki wato na man fetur wato da zinariya a saman wannan Sahara. Shine kuke son kuma 'yan ta'adda su ci gaba da wato yaƙar al'ummanmu, saboda kuna ganin cewa idan aka ci gaba da yaƙar al'ummanmu, idan ba kwanciyar hankali ba za mu taɓa zuwa ba mu ce za mu haƙo wannan arzikin ko? To kar muke kallon ku. Saboda man fetur ɗin da ke gare ku ma ba mu sani ba ko irin waɗannan ramunan da wato kuka yi ma 'yan ta'adda wanda muke zargin cewa har a ƙasashen ku sun ɓulle, wato irin su ne kuka yi kuke swatan mama arziki na ƙasar mu ta ƙarƙashin ƙasa, wanda kuna ganin idan hankali ya kwanta za mu zo da 'yan kwamfitocinmu mu zo mu yi bincike mu ce muna da arziki za mu hidduwa ko? Saboda kuna ganin cewa idan swata ce kuke yi darar da muka gano wato taku ta riga ta ƙare, to kuma ƙarya kuke, da ikon Allah sai mun ga ƙarshen ku. Maciyatan banza, maciyatan wohi. Wallahi gwamnatin mu ku gane cewa wannan ƙasar Algeria babu wani libar, babu wata experience da za ku iya ɗauka a duniya ku gano wannan Algeria ko su waye sai kun koma Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani shi ne yake ba da wato labarin gaibi ta baya da ta wuce da wadda za ta zuwa gaba. Shi yasa Allah ya jefa ma wato duniya ta haddi, ya jefa masu ƙalubale, ya ce masu qul inijtama'atul jinnu wal insu ala an yatu bi misli hazal qur'anu walau kana li ba'duhum li ba'dan zahira. Allah ya ce a gaya ma mutane da aljanu cewa ga tahaddi da za su haɗu Mutane da aljanu, kowane mutum ya ƙirƙiro fasaha ta zance, ku haɗu dubara bayan dubara ta magana, azanci bayan azanci na magana, technology na magana, da ku da aljannu ba za ku iya taɓa kawo abin da ya kai Alƙur'ani ba har ku koma a wajen Allah. Shi yasa muke gaya ma hukuma, idan kuna son ku gano Algeria nan, ku koma ku kalli Suratul Munafiqun. Ƙarara da kun kalle ta za ku gano Algeria. Idan kuka ce kuma za ku yi irin ta 'yan duniya, za ku duba libar kaza, za ku ɗauki ƙa'ida kaza, za ku yi hange kaza, wallahi ba ku da wani abu, ba ku da wasu abubuwa na tabarau wanda za ku iya gane wannan Algeria sai kun koma Alƙur'ani. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wato ku ƙasa Algeria, wato 'yan ta'adda yanzu tanadi koko wato agaji da kuke basu da ku da ƙasar Faransa ta ƙarƙashin ƙasa, a turo musu makamai kaza, a turo musu mashina, a turo musu kaza. Daman mun ce muna nan muna kallon ku, drone drone suna nan suna gadin ku. A ci gaba da turo muku, tunda dai ba aljanu bane kun ba a ƙasa kuke yaƙin mu ba, sai kun fito saman doron ƙasa, to ku fito, wato ana ganin ku. Shi yasa jiya wasu 'yan ta'adda ɓangaren Nijar suka hito suka mika kansu, suka ce sun tuba. To ƙarya kuke, duk wanda ya tuba don wuya ba lada. Yanzu muka fara kashin ku, yanda Allah ya ce mu yi muku haka za mu maku. Maciyatan banza, maciyatan wohi. Ku wannan Algeria, Ubangiji kuma Allah ya haɗa da ku tare da wa'annan Turawan wanda kuke haɗa kai da su, ya muku dafa duka ya ciyata ku. Allah ya ƙara wargaza aniyar ku.